Salam sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shirin wanda za mu soma da sanar da ku cewa albarkacin cikon shekara ɗaya da zuwar majalisar koli ta CNSP akan karagar mulki, shugaban kasa, shugaban majalisar kolin ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman, ya yi wani jawabi zuwa ga 'yan kasa. A cikin wannan jawabin, shugaban kasan ya sake dawowa akan mayyan dalilan da suka jawo juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Sannan kuma shugaban kasan ya yi bayani ɗaya bayan ɗaya akan irin ƙoƙari, gwagwarmayar da majalisar ta CNSP da ita kanta gwamnati suka yi domin maido da ƙasar Nijar akan kyakkyawan tsari. Idan Allah yarda, a cikin shirye-shiryenmu na gobe muna ɗauke da cikakken ƙarin bayani dangane da wannan jawabi na shugaban ƙasa. Daga nasu ɓangare, Prime Minister, bugu da kare ministan da ke kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine, ya gana da mataimakiyar sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Amina Muhammad. Ta zo na Nijar ne dangane da wani rangadi take yi a cikin ƙasashen Afirka ta Yamma. Tuni wannan rangadi ya kai ta a ƙasashen Senegal, Mali, Guinea Conakry, Burkina Faso. A duk inda ta je dai ta kan gana da mambobin gwamnati, haka zalika da shugabannin Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma ƙungiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya da duk wasu masu faɗa aji ko masu zartar da ayyuka domin cimma muradan ƙarni don ci gaba mai ɗorewa, ODD. Daga nan Nijar, Amina Muhammad ba shakka za ta wuce ƙasarta ta haihuwa, cewa da ƙasar Najeriya. To bayan ta gana da Prime Minister, mataimakiyar sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Amina Muhammad ta wuce fada shugaban ƙasa a maraicen yau, inda ta tattauna da shugaban ƙasan, shugaban majalisar koli ta CNSP, General Brigade Tchiani Abdurrahman.
Ziyarar nan da muka zo yi ba nan kawai aka yi ta ba, wasu ƙasashe shi ma mun je mun tattauna da su, mu gane abin da suke ciki da inda suka nufa. Sa'annan mu ɗin da muke harka da ku shekaru kan shekaru.